أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon mu masu girma, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin jerin wato kwanaki na wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kuma kamar kullum, Sheikh Ibrahim Abdullah Ahmad ne malamin da yake mana jawabi a cikin shirin, sai ni Mustapha Sa'id Ibrahim da nake gabatar da shirin. Akramakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ne muku barka da zuwa.
Barkan mu dai, Malam Musa.
Masha Allah. Masu kallon mu, kamar yadda aka sani, wato shi wannan shiri na wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shiri ne da Malam Sheikh Ibrahim Abdullah Ahmad yake mana bayani a ƙarƙashin aya "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun". Ban halicci mutum da aljan ba sai don su bauta min, inji Allah subhanahu wa ta'ala. To ta yaya za mu yi bauta? Shine Allah ta'ala ya aiko mana da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, domin dole ta gare shi ne za mu iya kai gaci. Kuma duk wata hanya wacce ba hanyar manzon Allah ba, to sunan wannan hanyar wato ba daidai ba. To za mu koma ga malam, kuma hanyar ɓata ce. Za mu koma ga malam domin mu shiga cikin shirin kai tsaye. A karan kallon nan, masha Allah, malam. Malam, za mu so mu ɗora, duk da dai da akwai bayanai da yawa da zamammakin da ya gabata, to za mu so dai mu ɗora a cikin abin da muka tashi kenan.
Na'am.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
Muna ƙara muku ta'aziyya na zagayowar kwanuka na shahada ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Imamu Hassan al-Mujtaba, jikansa na farko, da kuma imami na takwas, al'imam Ali ibn Musa Rida alaihi salam.
Na'am.
A wannan bayani da muka ɗauko, Malam Mustapha, na abin da ya shafi shahada ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, muna ƙoƙarin mu nuna wa mutane cewa ga yadda aƙidar makarantar Ahlul Baiti take, ga kuma mahangarsu dangane da fiyayyen halitta, annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bisa yadda Allah da manzansa suka tabbatar mana, bisa abubuwa da muka karɓo riwayoyi hadisai da muka karɓo daga iyalan gidansa tsarkaka waɗanda ya ce mu bi.
Na'am, akramakallah.
Abin da muka fara nuni a kansa shine faɗin Allah tabaraka wa ta'ala: "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Ba mu halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mu. Allah ya ce ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta min. Wannan magana ta Allah cewa mutum, wannan ina so in ƙara kulasa saboda wala Allah yau shine ƙarshen zamammakin da za mu yi na waɗannan kwanaki na shahada ta manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.
Na'am, zamammakin da sallallahu
Mutum, kamar yadda na faɗa, Allah ya yi masa baiwa ta hankali. Da Allah ya yi wa mutum baiwa ta hankali, ya zamanto ya bambanta shi da dabbobi. Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna wa mutum hanyar da zai bi ya shirya da hankali, amma hankali ba zai iya gano dukkan shiriya ba. Akwai wasu abubuwa da yakan iya ganowa Ya gane cewa zalunci abu ne mummuna, adalci abu ne kyakkyawa.
Na'am.
Ilimin da Allah ya ba wa mutum ilimi ne takaitacce.
Na'am.
Don haka a bisa hikima ta Allah Tabaraka wa ta'ala da tausayi da luɗufi na Allah, to ɗan adam yana da buƙatar Allah ya kai shi ga wannan shiryar da yake so ya yi.
Na'am. Na'am.
Wannan bautar da Allah ya halicci mutum da aljan dan su yi, to suna da buƙatar Allah ya nuna musu ya za su yi wannan bauta ɗin.
Na'am.
Shi isa Allah ya tabaraka wa ta'ala ya gaya mana, saboda wannan hadafi Allah ta'ala bai ƙyale wata al'umma ba face sai da ya aika ya mata da manzo da cewa walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu tagut, cewa haƙiƙa mun aike da manzo ga kowace al'umma don cika wancan hadafi na bauta, a bauta wa Allah, a bar duk wani abin da yake koma bayan Allah.
Na'am. Da manzo. Ba'athna. An i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Na'am. Na'am.
Waɗannan annabawa, kowane annabi a lokacinsa shine hanya tilo ta isa ga Allah tabaraka wa ta'ala.
Na'am.
Hakanan annabin wannan ƙarshen wannan annabi na ƙarshen zamani, annabin wannan ƙarshen zamani, Annabi Muhammadu ɗan Abdullah ɗan Amina, jikan Abdulmuttalib, jikan Hashimu, wanda aka haifa a shekarar giwa, wanda ya tashi Allah ya aiko shi a Maka bayan ya shekara 40, ya yi shekara 13 yana kira a Maka, ya yi hijira zuwa Madina, ya yi shekara 10 cif cif, ya zama shekaru 23 annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana fafutukar kiran al'umma zuwa ga Allah.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. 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 Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Wannan hanya da ta zama hanya ce tilo da za ta kai mu ga aminci da tsira da shiriya, to dole ne ta zama amintacciyar hanya, shiryayya hanya wacce babu tasgaro, babu tuntuɓe a cikinta.
Na'am. Na'am.
To amma kamar yadda muka gani, wasu riwayoyi sun yi ƙoƙarin, wasu littattafan hadisai sun yi ƙoƙarin su kawo wasu riwayoyi, ko kuma wasu malamai sun yi ƙoƙarin su fassara wasu riwayoyi daidai da irin yadda suka fahimci manzon Allah, su ce manzon Allah yana kuskure, wanda mun kakkawo su a baya, ba buƙatar mu maimaita da kama daga abin da muka ga na tatsuniyar abin da ya shafi garaniko, da kuma abin da ya shafi cewa an yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama sihiri har ya kasance yana yin wasu abubuwa ba tare da ya san yana yi ba, yana faɗan wasu abubuwa ba tare da ya san yana yi ba, ko kuma yana jin kamar yana aikata wani abu amma alhali ba aikatawa yake ba, ko kuma yana jin yana faɗar wani abu alhali ba faɗa yake ba.
Na'am. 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 Sai an ƙara maimaita ba. Na'am. Alaihi wa sallam sihiri. Ba tare da ya sani ba. Ba aikatawa yake ba. Ba faɗa yake ba.
Muka ce wannan ba mu ba, har da malamai da dama na makarantar Ahlus Sunna sun yi iltifati, sun fahimci wannan ƙadiyya, suka ce gaskiyar magana wannan tana taɓa mutunci na annabta, tana taɓa shaksiya ta manzon Allah, domin a natijar waɗannan maganganu zai zama in ka cire wahayi annabi ba komai ba ne, idan ka cire wahayi annabi wasu ma sun fi shi.
Gaskiya ne. Na manzon Allah. Na'am. Na'am.
Shi isa suke ƙoƙarin su ce ai a in dai ba wahayi ake wa annabi ba, to annabi ba ma'asumi ba ne.
Na'am.
Wannan magana ɗin Malam Mustapha ya kawo mu muka shigo magana abin da ya shafi raziyatu yawmil khamisi, cewa wacce muka tattauna jiya, musifar ranar Alhamis.
Akaramakallah. Na'am. Wacce muka tattauna jiya kenan.
Abin da muke ƙara nuna al'umma su fahimce mu shine cewa mu ba mu da matsala da wani mutum.
Na'am.
Sahabi ne, tabi'i ne, tabi'u tabi'ina ne, a wannan zamanin yake, nan gaba zai zo, ba mu da matsala da kowa.
Na'am.
Mu ba burinmu mu tozarta wani ba, ba burinmu mu ci mutuncin wani ba.
Na'am.
Shi an ci ba shine ka tozarta wani ko ka ci mutuncin wani ba. Sahabbai ɗin nan kamar yadda muka sha faɗa, sahabbai suna nan fa da yawa, dubunnai ne sahabbai.
Na'am.
Kuma suna nan waɗanda suka tabbata akan abin da Allah da manzan Allah suka bar su.
Na'am.
Kuma muna nan muna cewa radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da shi.
Wa radu anhu. Na'am.
Kuma mune musu addu'a radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, Allah ya ƙara musu yarda. Suna nan da yawa. Akwai wani shiri da na fara na yi akan Gadir ne, Na fara nuna jerin sunayensa wanda mutane ma da yawa ba su taɓa jin sunayen waɗannan sahabban ba, waɗanda kuma dukansu kowanne yana da falala, yana da girma da matsayi a wajen Allah da manzon Allah.
Sahabbai ba ne. Na'am.
To mu abin da muke so mu ce shine wannan hanya ɗaya tilo waje za ta kai mu ga Allah ɗin, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, idan wata kafa ta shigo da za ta zubar da mutuncinsa, to fa an zubar da musuluncin nan, an zubar da ƙur'ani, an zubar da annabtar.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Na'am.
Shi isa muke dagewa cewa duk wani wanda ya saba da manzon Allah, to ka sani shari'a tana tare da annabi.
Gaskiya ne.
Wannan kuma Allah ya gafarta masa da ya saba da annabi, bai gafarta masa ba, mu ba aikinmu ba ne.
Mu ba aikin mu ba ne.
Yanzu mu ba aikinmu ba ne mu zo mu ce wane da ya saba da manzon Allah yanzu dan wuta ne, ko kuma shikenan Allah ya masa kaza. Mu ba haka ba ne. Aikinmu shine mu ce wannan din ba daidai yake ba, annabi shine daidai, amma hisabinsa yana wajen Allah.
Annabi shine daidai.
Ya gafarta masa, bai gafarta masa ba, ba aikinmu ba ne.
Gaskiya ne.
Mu ce masa dan wuta, mu ce masa kafiri, mu ce kaza, la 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 la, kalla thumma kalla. Mu ce za mu yi zage, mu ba zage muke ba, muna faɗan menene shari'a.
Gaskiya ne.
Shine abin da muke so mu faɗa. Wannan ta sa muka ce wannan qadiyya ta raziyatu yawmul khamis, abin da ya faru, annabi ya ce a kawo masa takarda da alƙalami ya rubutu.
Na'am.
Aka ce fassarar da aka ringa fassara maganan nan cewa a'a, ai idan, saboda yawancin malaman da suka yi sharhin wannan maganar suna cewa ai idan ka fassara da khabar, wa ma'ana hajara rasulullah, wato annabi ya samu hazayan, ya samu wato sambatu yake, hankalinsa ya gushe sakamakon yauwa rashin lafiya ta yi masa tasirin da ya fita daga cikin hankalinsa.
Na'am. Na'am. Ma'ana rashin lafiya ta yi mai tsanani.
Suka ce idan ka fassara shi da khabar to bai yi ba. Suka ce dole sai dai ka fassara shi da tambaya.
Na'am.
A hajara rasulullah, suka ce shine mafi inganci.
Na'am.
Shin annabi ya samu cakuɗa magana ne? Haka suka fasa. Na ce ni duk wannan fasara da suka yi da cewa ka fassara shi da khabar, ka fassara shi da istifham, a hajara rasulullah, shin manzon Allah ya samu matsala ne yadda cuta ta sa ya cakuɗa magana, ba za a gane akwai ta gaskiya a cikin maganar manzon Allah, akwai wacce ba ta gaskiya ba daga rashin lafiya ce?
Na'am. Na'am.
Wannan maganar muka ce ba bambanci a fassara ta da khabar ko a fassara ta da insha, istifham, dukansu mummunar magana ce.
Na'am. Na'am.
Babu lokaci, babu sakan, babu ƙasa da sakan da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama zai wayi gari ya zama ya faɗi maganar da ba daidai ba.
Na'am. Alaihi wa sallam. Gaskiya ne. Ma'ana duk dai ƙoƙarin kuskure ne suke ta yi.
Yawwa, duk kuskurima da za a yi a karanta maganar da khabar ko insha ko a hajara, shin ya samu matsala ne, ya cakuɗa maganarsa ta cakuɗe ba za a gane ta gaskiya ba.
Na'am. Na'am.
Suka ce saboda haka shi isa Umar sai yake tambaya a hajara rasulullah, shin annabi wai rashin lafiya ta sa ya cakuɗa magana ne? Muka ce wannan duk irin ko da khabar ko da mai ka fassara wannan maganar shine cewa akwai shakku a cikin mai manzo Allah zai faɗa. Wa illa da yadda Allah ya gaya mana ɗin nan, ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum.
Walin rasuli lima yuhyikum.
Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, ku amsa wa Allah da manzansa idan ya kiran ku zuwa abin da zai raya ku.
Na'am.
Ko annabi ta ce ku zo in rubuta muku abin da ba za ku ɓace ba har abada.
Har abada, eh.
Me wazifar da take kanmu?
A kawo abin rubutun ya rubuta.
Mu zo kawai aikinmu shine mu ce sami'na wa ata'na, tun da shari'a muke nema.
Na'am.
Me na rigima, me na faɗa, me na tashin hankali?
Gaskiya ne.
Waɗanda suka ce a ai Umar ɗan Khaɗɗabi ya gane cewa annabi zai yi wasiya da Abubakar, muka ce to shi kuma misali tunda Abubakar yake so ya zama khalifa, shi akan kansa baya son ya zama khalifa a lokacin, yana son Abubakar ya zama, sai mu ce to masha Allah, ai abin nema ya samu. Ko aka ce wai matar ɗan sanda ta haifi bindiga ko ko shikenan, tunda shi ake so ya hau, kuma gashi aka gano annabi zai wasiya, to na me za a hana?
Na'am. Ta haifi eh.
Sai a bashi, sai shikenan, sai ya wasiya da Abubakar, shikenan, sai a wuce.
Na'am.
Abinda muka faɗa kenan.
Ba wata ja'in ja, ba wani rigima.
Amma duk wannan magana da muke, mutane suna kautar da kai da manzan Allah, daga manzan Allah.
Na'am.
A ce shi a zagin sahabbai ba maganar zagi ba ce. Mu fa magana muke cewa wacce hanya ce ta mai zuwa ga Allah? A nan wacce ce, wacce ce? A nan guda biyu ce annabi ya ce a kawo, aka ce a wa za mu bi? Wa Allah ya ce mana mu bi? Waye yake kan daidai? Mu fa maganar mu kenan. Bayan haka ba mu ƙara komai ba.
Wala mala, abin mamaki, kai ka ce su sun danna laifin su, suna ganin laifin.
Yauwa mu bayan haka ba mu ƙara komai ba.
Wai zagin sahabbai.
Amma wannan maganar da Nawawi ya faɗa jiya da na fara nunawa, a nuna mana wannan littafi a cikin sahihu sharhu sahihu Muslim bi sharhin Nawawi, a cikin juzi'i na 11, na faɗa a cikin shafi na 120 a cikin shafi na 121 ne ko? Bari mu ga shafin. A cikin shafi na 120. Na'am. Me yake cewa? Ka gani abin da ya faɗa a nan gurin a wannan maganar, Malam Mustapha, cewa ai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, cewa wannan magana ta Umar ɗan Khaɗɗabo, wa amma kalamu Umar, ya ce ittafaqa al-ulama'u al-mutakallimuna fi sharh al-hadith ala annahu min dala'il fiqh Umar.
Malam.
Maka ce wannan magana muninta yayi yawa.
Subhanallah.
Ta yaya za a yi ga wanda wahayi yake saukan masa, ga wanda Allah ya ce a bi shi, ga wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ba za a yi imani ba sai an bi shi, ya ce ai sai a ce wanda ya saba masa, wai saba wa manzan Allah ɗin nan wai yana nuna mutum faƙihi ne.
A kawo wani batun Inna lillahi.
Kuma saba masa ma dalili ne na falala.
Inna lillahi.
Kuma saba wa manzan Allah dalili ne na kaifin tunani.
Inna lillahi wa inna
To shi kuma saboda Allah, manzan Allah yana ina? Ina aka ajiye manzan Allah?
Na'am.
Ina aka ajiye manzan Allah yanzu?
Na'am.
Al'ummar musulmi, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Menene? Wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah ya yi muku baiwa. Allah ya ce hakika Allah ya yi baiwa ga mu'minai. Wace irin baiwa? Iz lokacin da ya aiko musu da manzo daga cikinsu, ya tulu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yana tsarkake su. Yau su sun ce shi ba, sun sa masa wannan matsala din, sun ce ba daidai yake ba. Yana wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitab, yana tsarkake su kuma yana sanar da su littafi.
Wal hikima.
Yana koyar da su hikima. Kafin zuwansa ya suke?
Kanu min qablu lafi dalalin mubin.
Suna cikin bata mabayyani. Batattu ne kafin ya zo. Allah ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha.
fa anqadhakum minha.
Kuna gabar wuta za ku afka, manzan Allah ya zo ya tsamo ku.
La ilaha illallah.
Yau kuma lokacin da yake kwance akan shimfiɗa ta rashin lafiya, a lokacin da ya kamata a zo a ji duk me yake so a yi masa, Me yake, alal akalla a bari ya rubuta.
a tausasa masa, a yi masa.
Idan ya rubuta, idan aka ji abin da ba a so ne, Daga baya a bijire.
sai a bijire. Misali, Sai su bijire.
Amma aka faɗi wani, aka ce wai yanzu wai mai gaskiya shine wa?
La ilaha
Mu abin fa da muke faɗa kenan, muka ce a'a, gaskiya tana tare da manzan Allah. Gaskiya tana wajen manzan Allah. Manzan Allah shine gaskiya. Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine gaskiyar. Idan mun ce Ƙur'ani ya isa mana, wa ya kawo Ƙur'anin nan ne?
Gaskiya.
Annabi. Ta ina muka san Ƙur'anin nan? Ta annabi. Alƙur'anin wa ya ce mu bi? Annabi. Alƙur'anin wa ya ce mana ya nuna mana Ƙur'anin? Annabi. Alƙur'anin wa ya ce mai waɗa'a? Annabi. Alƙur'anin wa ya ce kada mu saba wa? Annabi. Alƙur'anin wa ya ce idan mun bi shi mun bi Allah? Annabi. Alƙur'anin wa ya ce mana bin Allah shine bin sa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Duk irin waɗannan abubuwa ɗin yanzu duk mun cire wannan. In kaka ce muna ta magana Ƙur'ani, ruwayoyi birjik. Wata ayar fa Allah cewa yi ko me Allah yake cewa? In kuntum qul In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni.
Tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah.
In dai kuna son Allah, san Allah ɗin nan, in dai Qur'ani za a bi.
Ku bi. Na'am.
Kana me bin Qur'ani, ka ce kana son Allah, kana son ka bi umarnin Allah.
Na'am.
Allah ya ce ka gaya musu to fattabi'uni, ba za ka tafi kai tsaye gurin Allah ba, annabi za ka bi.
Sai ka bi ni.
Shi Allah ba a zuwa gurinsa direct sai ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ta haka ne Allah ya ce yuhibbukumullahu, sai Allah ya so ku.
Na'am. Na'am. Kuma wa yaghfir lakum dhunubakum.
Wa yaghfir lakum dhunubakum, ya gafarta muku zunubanku.
To aka kaga a nan ba a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko yana kwance ba shi da lafiya ba kada a bi shi.
Allah mutlaqan ya a gaya mana inda ina tahaddi, a gaya mana inda Allah ko manzan Allah a hadisi mai sanadi ingantacce, ma'anarsa ingantacciya wacce ta dace da Alkur'ani, inda aka togace mana aka ce akwai gurin da ba za mu bi manzan Allah ba, aka ce mana akwai gurin da annabi yana da matsala,
Na'am. Sallallahu alaihi wa Na'am. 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 Ko a halin rashin lafiya ko a halin ba rashin lafiya ba.
ko a halin abin nan. Shi isa Malam Abdul, Malam Mustapha, a lokacin da annabi yana raye akwai sahabban da suna rubuta hadisin annabi in sun ji.
Akramakallah. Na'am.
Aka zo aka ce musu, ya za ku ringa rubuta hadisin annabi, mutumin da yana magana wata ran cikin fushi, wata ran cikin farin ciki, mutum ne kamar ku?
Subhanallah, subhanallah.
Sai suka daina rubuta, suka yi wa annabi magana. Annabi yake cewa ku rubuta. Annabi ya nuna bakinsa ya ce la ya khuruju minhu illa haqqun, babu abin da zai lan ya khuruja minhu a wata riwayar, babu abin da zai fito daga bakin annabi har Allah ya naɗe duniyarsa sai gaskiya.
La ilaha illallah. Allahu akbar. Sai gaskiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kada ka ce wai mun tsaya kawai Qur'ani muke faɗa, har riwayoyi da
Kamar yadda Alqur'ani ya faɗa kenan, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
saboda Allah duk ina maka kai waɗannan ayoyin. Yanzu mai laifi shine wanda ya ce annabi ya yi daidai.
Na'am.
Yanzu mai laifi shine wanda ya ce annabi ne akan gaskiya. Mai gaskiya shine wanda ya ce annabi ba shine kan daidai ba. Wal iyadu billah.
Subhanallah.
Subhanallah. Malam Mustapha, a nan Nawawi ya ci gaba da cewa fakana Umaru, ya ce in ka tambaya ka ce to can kuma me isa Abdullahi dan Abbas ya ce me isa Abdullahi dan Abbas ya ce wa ranar nan musiba ce?
Na'am malam. Na'am. Na'am. Ma'ana raziyati
Innar raziyata kullar raziya, Ko ya ce musifa iya ƙarshen musifa mai tsanani ita ce wannan ranar.
eh. Na'am. Iya ƙarshen musiba.
Suka ce in alkhairi ne, in abin daɗi ne, in fiƙihun wani yake nuna, me yasa Abdullahi dan Abbas ya ambace shi musiba?
Na'am.
Sai suka ce ai fakana Umaru, a nuna fakana Umaru afqaha min Ibn Abbasin.
Na'am.
Ai Umar ya fi Abdullahi dan Abbas ilimi, ya fi shi sani. To idan ya fi Abdullahi, in dai haka ka'idar take, to ya fi annabi?
Na'am. Ina fa?
Tambayar kenan. Yanzu mu kaddara Abdullahi dan Abbas, Umar dan Khattab ya fi shi ilimi, babu matsala. Babu matsala, mumkin ne ai.
Tunda shi ma sahabi ne.
Shi ma sahabi ne kamar sa, kuma watakila ya girme shi a shekaru.
Gaskiya ne.
Tunda ya girme shi a shekaru, watakila ya fi shi kwankwada ko?
sani, Ya fi shi sanin rayuwa, ya fi sanin wasu abubuwa daban.
Ya fi shi kwankwada watakila. To idan ya fi wannan, to kuma ya fi annabi. Sai ya ce wai fakana Umaru afqaha min Ibn Abbas wa muwafiqihi.
Na'am. Na'am.
Da Abdullahi dan Abbas da sauran sahabban da suke tare da Abdullahi dan Abbas suke cewa sai an ba wa annabi abin da zai rubutun nan.
Na'am.
Sai ce Umar da ya hana ya fi Abdullahi dan Abbas kuma ya fi duk waɗanda suke tare da shi.
Subhanallah.
Ka gani? Sai muka ce to shikenan, babu matsala, ya fi shi.
Na'am.
To ya fi manzan Allah kuma, shi manzan Allah da ya ce a kawo.
Gaskiya ne.
Ya kamata wannan Allah ne ya gaya masa ko menene, wanda dalilai na shari'a, dalilai na tarihi da komai menene akasin haka ma suke faɗa.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Ko kuke cewa Abdullahi dan Abbas hibrul umma ko? A wani gurin Malam Mustapha, ka gani yake cewa fara'a Umaru sawaba.
Na'am malam. Na'am.
Fara'a Umar as-sawaba, ko kuma fara'a Umar as-sawabu tarkuhum ala hadhihi al-jumla. Idan mun karanta as-sawabu fara'a Umar, sai ya zama na maf'ulun bihi, sai ya zama ita wannan jumla din as-sawabu tarkum, sai ya zama maf'ulun bihi, al-jumla fi mahalli nasbin maf'ulun bihi na ra'a Umar.
Na'am. Na'am. Na'am.
In mun fassara a haka ko ka gani?
Na'am. Na'am.
To yake cewa sai Umar ya ga cewa abin da yake daidai shine ya bar su da wannan jumla hasbuna kitabullahi, a ƙyale annabi, cewa annabi Matsala ce ta same shi, yana cikin ka gani. Amma ga wani abin da ya fi wancan, shine yake cewa a nan, ya ce wa ƙala wa aktharul ulama ala annahu yajuzu al-khata fi ma lam yunzal alaihi. Wai mafi yawancin malamai sun tafi akan cewa annabi zai yi kuskure akan abin da ba a saukan masa ba. Yanzu saboda Allah, yanzu da manzan Allah ya ce halummu ko ituni bi kitabin bidawatin wa qalam, lafaza na dai ruwaya ɗin.
Subhanallah, babu jin kunya ba.
Aktubu lakum ko halummu aktubu lakum kitaban lan tadhillu ba'dahu abada, ku zo rubuta muku littafin da ba za ku ɓace ba har abada. Tambaya, Allah ne ya ce masa ya faɗi wannan magana ko ba Allah ba ne?
Wahayi ne Allah ne faɗa masa.
Suka ce ai da Umar ya hana ɗin nan, annabi ya rabu da shi ko annabi ya ƙyale shi ya rabu da shi, shine cewa a saboda tana iya yiwa. Sai suka ce tana iya yiwa, ai wahayi ne ya ƙara sauka masa, to ka ƙyale su. Ko da wahayi ne, ma'ana sun ƙi karɓa ko?
Gaskiya ne.
In alayya illa albalag. Suka ce to tambaya, suka ce shin annabi Allah zai ce ya sauka ya faɗa musu kuma ya saba saboda sun ƙi?
Ga aya ma fa Innama anta Lasta alaihim bimusaitir.
Ya faɗa musu? Ka gani? Ko? Suka ce abin da yasa annabi ya ƙyale su tunda wahayi ya sauka, cewa wato kamar dai suna son ce wahayi ya sauka, to tunda sun ƙi annabi kai ne daga su ne da gaskiya kenan. A ina wahayin ya sauka? Wai saboda ai Allah ya ce, saboda wai Allah ya ce wa annabi ya isar da sako, wa in lam tafa'al fa ma ballagta risalatu, irin waɗannan abubuwa da suke ce ai annabi ba zai ji tsoron wani ba wajen saukar da wahayi, wajen faɗar saƙon Allah.
Irin su fadhakir innama anta Lasta alaihim bimusaitir.
Ka gani? Amma kaga ai can akwai guri da Allah yake mana magana akan munafukai, ya ce wa sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna.
A
Allah yana magana akan munafukai can. Ba ko da yaushe ne abin da za a karɓa, abin da manzon Allah zai karɓa. Akwai gurin da zai amfani za a faɗe shi, akwai gurin da ba zai amfani ba, ba a buƙatar a faɗe shi. Wannan ita ma mas'ala ce, mun ce nuni ne muka yi akan wannan ƙadiyya ɗin, wa illa ba mu shiga fin naqd wal ibrami ba akan abubuwan da suka faɗa.
Gaskiya ne.
Malam Mustapha, wannan ƙadiyya haka dai a cikin shi ma Fathul Bari, a cikin sharhin Sahihul Bukhari na Ibn Hajar al-Asqalani, shi ma irin wancan maganganun ya ɗauko dai na wane ne? Na Nawawi.
Nawawi, na'am.
Ya yi nuni cewa a cikin juz'i na 8 a shafi na, bari mu faɗa mutane bugun ko? Yauwa, Almaktabatu Salafiya su ne suka buga littafin, yauwa. A ciki su ma sai shi ma ya kawo irin wancan bayani, ya ce Nawawi ya ce wato maganar wannan wankewar da ake yi, an ka koma duk littattafai mafi yawa za ka ga dai magana ɗaya ce ake ta maimaita ta. Magana ɗaya ce ake ta maimaita ta. Ka gani a cikin shafi na 134, Kitabul Magazi, shi ma nafsin abin da yake cewa wa ƙalan Nawawi, waccan maganar da na faɗa ko ittafaqa qaulul ulama'i ala anna qawla Umar hasbuna kitabullahi min quwwati fiqhihi.
Allahu akbar.
Ya ce Malamai sun yi ittifaki, Nawawi ya ce malamai sun yi ittifaki cewa ai faɗin Umar cewa littafin Allah ya ishe mu, suka ce ai wannan yana nuna ƙarfin fiƙihunsa wadda ƙiƙi nazarihi da kaifin hangensa, la'annahu khashiya an yaktuba umuran rubbama ajazu anha, domin saboda annabi zai je rubuta wa mutane abu, tana iya rubuta wa mutane abu, mutane su kasa iya yi. Fastahaqqul iqaba, sai uqubata, sai su cancanci uquba daga Allah. Likauni ha mansusa, saboda an annabi ya faɗa nassi ne. Dan haka Umar ya ga bari ya hana annabi kada ya faɗa mutane nassi. Sai kuma tambaya, shi na faɗa jiya nace shi kuma da ya hana a rubuta nassin, shi kuma ya aikata daidai. Sai suka ce wa arada Allah yansadda babul ijtihadi, saboda annabi bai gane cewa in ya faɗi wannan magana din ba ƙofar ijtihadi za ta rufe. Shi kuma Umar yana son a ringa ijtihadi, dan haka sai ya ƙoƙarin wa arada Allah yansadda babul ijtihadi. Umar ya so ya yi nufin kada annabi ya faɗi wannan abin ya rufe wa al'umma ƙofar ijtihadi. Ijtihadi, dan me ake ijtihadi?
Ba ana so a kai ga mai Allah da manzansa suke so ba. Idan ga abin da Allah da manzansa suke so an sani karara, me fa'idar ijtihadi?
Gaskiya ne.
Ijtihadi, ina kimar ijtihadi in ya karo da manzon Allah?
Gaskiya ne.
Ijtihadi ana yin sa lokacin da ba mu ga maganar Allah ba, ba mu ga maganar manzon Allah ba. Amma yayin da ga maganar Allah ga manzon Allah, in ka ce ijtihadi ma'ana kana nufin wani ya zo ya karo da manzon Allah. Suka ce to yanzu nan ijtihadi, saboda haka in ma annabi ne da gaskiya, to Umar da ya samu lada.
Akramakallah, mu tsaya a nan wajen, mu je hutu mu dawo.
To babu laifi.
Idan mun dawo sai mu ɗora a inda muka tsaya. Muna godiya sosai. Na masu kallon mu, wato mun kawo kan gaba da za mu je hutu takaitacce. Idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. Na masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka tafi, inda kafin mu tafi hutu dai har yanzu muna bayani akan abin da ya shafi wato irin tattaunawar da aka yi da sahabbai wajen cewar a kawo abin rubutu. Manzo Allah ya ce a kawo abin rubutu na rubuta muku abin da idan kun bi ba za ku taɓa ɓacewa ba har abada. To kuma sai aka samu akasin haka. To dai muna cikin wannan bayani ne dai har yanzu dai. Akramakallahu, na dawo gare ka.
Malam Mustapha.
Na malam.
Muna ta faɗan cewa sharhin da ake ta yi wa ita wannan hadisa da ta faru, wannan waƙi'a da ta faru, sai zama na duk sanda aka ci gaba da sharhi sai kaga ana ƙara yin wata katobara. Duk sanda aka ƙara ci gaba wajen sharhi sai kaga an ƙara yin wata katobara kan katobara.
Maimakon su sallama.
Da za a ce kawai a rufe maganan nan, wannan gaskiyar magana Umar ɗan Khattabi ya yi kuskure, daidai yake yana wajen manzo Allah.
A sallama, kuskure ne, an riga an yi. Ya yi kuskure, Shikenan, magana ta ƙare.
A huce gurin. Da an huce kawai. Amma duk sanda aka ƙara faɗa sai kaga an ƙara tumɓuko wani abu wanda kuma ya fi na baya muni.
Kuma karan ƙwallo, duk abin da yake samu ake ta tattauna maganganun saboda kin yadda da suka yi kuskure ne.
Ka gani? Da a ce tun yadda shine a nan yake cewa saboda sai Umar ya zamanto yana so wa arada Allah yansadda babul ijtihadi alal ulama.
Shi sa ake ta tattauna.
Umar ya nufin kada ya zama ƙofar ijtihadi ta rufe ga malamai. Wa fi tarkihi sallallahu alaihi wasallam al-inkara ala Umar isharatun ila taswibihi ra'ayahu. Suka ce ai da Umar din ya ja, annabi ya ja, wa ya saka wa wani? Annabi ya saka wa Umar.
Eh.
Suka ce to da annabi ya saka wa Umar, wannan yana nufin cewa annabi yana nuna Umar fa kai ke kan daidai.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Kaji ko? Wa fi tarkihi sallallahu alaihi wa sallama al-inkara ala Umar isharatun ila taswibihi ra'ayahu. Suka ce ai cikin barin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yin barinsa da kin yin inkari akan Umar, wannan ya nuna cewa annabi ya ce Umar kai ne daidai. Saboda haka shi ma Umar da ya ce wa ashara bi qawli hasbuna kitabullah, ai Umar ɗinan da ya ce hasbuna kitabullah, ai yana nufin Allah daman ya ce ma farratna fil kitabi min shay'in, ai ba abin da muka bari a cikin littafi ko. Don haka tunda ba abin da muka bari a cikin littafi, ba a da buƙatar maganar manzon Allah kenan.
Subhanallah.
Yanzu tambaya, ana da buƙatar sunnan manzon Allah ko ba a buƙatar sunnan manzon Allah?
Ana da buƙatar.
Muna da buƙatar alƙur'anin. Ba shi ya ce mana litubayyana linnasi ba?
Na'am.
Eh, Malam Mustafa, haka ne?
Eh, wa anzalna ilayka dhikra.
Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim Kaga wa la'allahum yatafakkaruna.
wa la'allahum yatafakkarun.
Inda an yi tunani, alƙur'anin ba shine ya ce annabin zai bayanin ainihin abin da aka saukar a alƙur'anin ba?
Gaskiya ne.
Idan muka ajiye annabin muka ce hasbuna kitabullahi, ya za mu yi sallah?
Gaskiya ne.
In muka ajiye annabin muka ce hasbuna kitabullahi, ya za mu yi azumi? In muka ajiye annabin, duk sauran addinin ya za mu yi shi?
Gaskiya ne.
Saboda haka annabi sallallahu shi isa muke ta akidi tun farko, muka ce hanyar mu ɗaya tilo zuwa ga Allah ita ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah alaihi
In ya ce mana ga yanda za mu yi, mu karɓa a gurin wane, sai mu karɓa.
Gaskiya ne.
In ya ce mana ku yi kaza, sai mu yi. Ba mu da matsala da kowa. Mu ba mu da matsala da kowa. Shaksiyar wani bata dame mu ba. Abin da ya dame mu, ina hanyar nan da Allah ya muke addu'a, ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu hanyar nan Madaidaiciya.
Madaidaiciya.
Ko?
Na'am.
Ita ce maganar da muke yi.
Suka ce sunan shi fa Umar bai kawo wannan ba, sun ce a ai Umar ya nuna wato fiqhun nasa kenan, ya gano ai Allah ya ce ma faradna fil kitabi min shay wa yuhtamalu an yakuna qad qasada takhfifa. A can ba ku yanke ba kenan, duk akan zato ne. Ko ana da kuma tana za mu iya ɗauka cewa, ana iya ɗauka cewa ai Umar ya nufin, kaga dan duk can fa ba su da aya, ba su da ruwaya ta magana da suka faɗa, tsagwaran ra'ayinsu suka faɗa. Duk wannan bayanin da suke ba su da aya, ba su da ruwaya, Tsagwaran ra'ayinsu kawai suka faɗa.
Ƙwarai ma kuwa.
Shine suke to kuma za mu iya ɗauka mu tsammaci cewa Umar ya yi ƙoƙarin ya sauƙaƙa annabi ne lamma ra'a ma huwa fihi min shiddatil karɓi, yayin da Umar ya ga abin da annabi yake ciki na tsananin baƙin ciki. Wa qamat indahu qarinatun, shi kuma Umar akwai qarina, alama da ya gano hakan. Kafin ce ne bi anna alladhi arada kitabatahu, cewa annabi abin da yake son ya rubuta laysa mimma la yastaghnuna anhu, ba wani abu ne wanda suke da buƙatarsa ba, abu ne wanda za su iya ba lalle suna da buƙatarsa ba ne. Wani abu ne wanda ko da shi ko ba shi ba su da buƙatarsa. Idza law kana min hadha alqabil, da a ce abu ne wanda lalle sai yayi, sai suna da buƙatar sa, suka ce lam yatruku sallallahu alaihi wa sallama li ajli ikhtilafihim, da annabi bai bar su ba saboda saban su, saboda sabawarsu. Ka gani? In suka ce idan ka ce wala yu'aridu zalika qawlu ibn Abbas inna raziyata ila akhiri. In ka ce a inda alkhairi ne, me isa Abdullahi dan Abbas zai ce innar raziyata kullar raziya? Suka ce a li anna Umar kana afqaha minhu qat'an. Ai Umar ya fi shi sani.
Shi ilimi.
Shine muka ce to shikenan ya fi manzon Allah. Kuma da kuka ce annabi ya tabbatar da Umar, a ina ya tabbatar da shi da ya ce qumu anni, ku tashi ku rabu da ni? Nan wato qumu anni kamar ya ce to ku je shikenan, kuke da gaskiya kenan. Da ya kuke fassara kamar mu ba mu da hankali ne?
Idan a lokacin shine mai gaskiya, ai manzo Allah zai ce to ka zauna Umar.
Ko haka ne, sai mu ji ya ce to shikenan, a shikenan yanzu Umar na gano fa kai ke da gaskiya, shikenan ku dawo ku ci gaba da abin da kuke so, shikenan Umar ku je kuke da gaskiya.
Na gano kai ne mai gaskiya.
Amma menene riwayar nan, me yake cewa? Me ya ce musu? Ta ya ce, ka duba ta ya ce fa, a daɗa nuna mana wannan a riwayar Bukhari ɗin nan yake cewa faqalu ma sha'anuhu a hajara istafihimuhu fa zahabu yarudduna alaihi. Annabi yana faɗa suna faɗa, ba a tsaya ba a yadda ya faɗa ɗin ba. Yana faɗa suna faɗa. Ya ce to da'uni, ku rabu da ni. A wani gurin kuma me yake ce musu da aka yi haka suna faɗa yana faɗa, menene ƙumu? Ya ce ku tashi. Dinnan shikenan ya ce shikenan kai daidai kake Umar. Suka ce wai hakan ma da ya faɗa ya nuna cewa daidai Umar daidai yake. Subhanallah, malakum kaifa tahkumun.
Akramakallah, kamar maganar da yake faɗa shi Umar a lokacin cewar manzon Allah yana cikin tsananin baƙin ciki, to wannan wani irin
Bakin ciki ba mu sani wannan, ba na son na shiga wasu abubuwan ne Malam Mustapha. A wata gurin ya ce qala fa qala dharuni, ku rabu da ni, fallazi ana fihi khairu mimma tad'uni ilayhi. Kuna cewa wai ina magana ba a hayyace na ba. Annabi ya ce abin da nake kansu ya fi alkhairi akan wannan abin da kuke cewa ina yi. Shine zahirin abu. Ko gashi dai ina ne aka ce yayi taswibinsa? Ka gani aka ce faƙalar zaruni, haka ake ta faɗa, ce ku rabu da ni, duk haka ake ta faɗa. Gashi ina ne aka ce a wani gurin ya ce ƙala ƙumu anni, ku tashi ku rabu da ni. Malam Mustapha, Wannan maganan da muke faɗa, kamar yadda muke faɗa, mu tunaninmu da manufanmu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama.
Akramakallah.
Tunaninmu da manufarmu shine wa Allah ya ce mu bi. Abin da muke so mu faɗa, ba ruwanmu da shaksiyar wani, shaksiyar manzan Allah ta dame mu.
Gaskiya ne.
Annabtar ta dame mu.
Saboda shi aka aiko mana.
Ka gani ko Malam Mustapha, idan muka tafi wasu littattafan, idan muka tafi wasu littattafan kamar su at-Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, zai gaya mana ya me zai ƙare mana bayani wata nukuta. At-Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad a juz'i na 2, kaga fi magazi Rasulillahi, ta haƙiƙi na Dr. Ali Muhammad Umar, annashir Maktabatul Najashi bil Qahira, su suka buga littafin. A ciki a shafi na 213, Gashi nan shafi na 213. Me yake faɗa a nan? Da ya kawo sanadi yake cewa lamma kana, daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya rawaito wannan riwaya, ba daga Abdullahi dan Umar ba. Cewa lamma kana fi maradi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam alladhi tuwfiya fihi da'a bi sahifatin liyaktuba fiha li ummatihi kitaban la yadhilluna wa la yudhalluna. Ka gani, annabi yayin da yake cikin rashin lafiyar da ya wafati a cikinta, ya yi kiran a zo masa da takarda don ya rubuta a cikinta, ya rubuta al'umma abin da ba za su bata ba kuma ba za a batar da su ba. Ba za su bata ba, ba za a batar da su ba.
ba za a
Qala fa kana fil baiti laghatun. Suka ce al-laghat shine ana wato sautuka su ta tashi in ana hayaniya, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, za ka ga ba a gane magana, maganganun suna cakuɗewa. Haka ne ko? Yayin da mutane ana ta hayaniya, ha, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, sai ga ba za a iya fahimtar magana guda ɗaya ba, saboda wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, kowa bai bari kowa ya ji na kowa ba.
Ba za a iya fitar murya guda ɗaya ba.
Lagatu akai. Annabi in yana faɗa ba a ganewa, su suna faɗan ba a ganewa. Da ya ga abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, shi ke na ce to su tafi, ana ta hayaniya ne, suna ta hayaniya. Tunda koma a riwayar Bukhari ce raddi suke masa. Duk wannan abin yanzu wai mu ne masu laifi, ba waɗanda suka yi wannan abin ba.
Wallahi.
Wai mu ne masu laifi, mu da muka faɗi wannan abin, wai yanzu mu ne masu laifi. Kai dan shi'a kenan.
Saboda an fi mu baki ne aka.
Subhanallah, subhanallah. Shine yake cewa fakana fil baiti lagatun wa kalamun wa takallama Umar Ibn al-Khattab qala farafadahu an-nabiy. Annabi karɓarsa ya ce daidai kake. A wani wayan nan ya ce annabi ya ƙi shi, ya rabu da shi. Umar ya faɗi magana, annabi ya ƙi magana Umar.
Mana ya watsar da shi.
Ya watsar da shi. Abin da ya faru kenan suka faɗa a wannan riwaya ta wane ne can ma ko iya riwayar Bukhari muka tsaya, ca ya ce musu su tashi su rabu da shi, ko ca ya ce ku rabu da ni. Abin da ya gaya musu kenan. Ka gani ko? To anan Malam Mustapha, abin da muke faɗa, ka duba a wata riwaya a cikin nan me ya faru a dai cikin wannan Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad.
Na'am malam.
Shi kuma ya ƙara wata magana, yake cewa annabi sallallahu alaihi kunna indana.
A shafi na nawa ne?
A cikin shafi na 214, can shafi na 213, nan shafi na 214.
Da 14, na'am.
Ka gani ko? Cewa yayi kunna inda nabi, Umar dan Khattab yake cewa an abihi ko an Zaid ibn Aslam an abihi an Umar ibn al-Khattab qala kunna inda nabi. Umar dan Khattab ya ce mun kasance a wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, wa bainana wa bainan nisa'i hijabun, akwai mata amma akwai hijabi tsakaninmu da mata.
Shi ne ke bada labari da kansa.
Yake bada labari. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam igsiluni bi sab'i qirabin wa atuni bi sahifatin wa dawatin aktubu lakum kitaban lan tadhillu ba'dahu abada. Wanda muke magana da shi ne cewa annabi ya ce ku zo min da littafi da takarda da tawada, rubuta muku littafin da ba za ku bace ba bayan sa har abada. Faqala niswatu, sai mata suka ce to Rasulullah, ku ba manzon Allah abin da ya ce. To Rasulullahi bi hajati, ku ba annabi abin da ya buƙata. Qala Umar, sai Umar ya ce fa qultu, sai na ce uskutna, kun rufe mana baki. Fa inna kunna sawahibuhu, mu bashi a matansa ne. Ku ne ai sahibansa. Ku Sahibansa ne, abokan zamansa ne.
Abokan zamansa.
Idza marida asartunna a'yunakunna. Idan yayi rashin lafiya sai ku matso idanuwan kuma, ana sai ku ringa yin kuka. Wa idza sahha akhadtunna bi unuqihi, idan kuma ya warke ku ne za ku shaƙi wuyansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Faƙala Rasulullah, sai annabi ya ce masa, me ya ce masa? Ta ce masa gaskiya kake ya Umar, kai ne kan daidai. Ce ala hunna khairun minkum, sun fi ku alkhairi.
La hawla wala quwwata illa billah. Subhanallah.
Duk wannan abubuwan an rufe ido, an tso an ƙeƙashe ƙasa, wai aka ce wai yanzu wai su sun fi mu fassara abu, wai za su zo su faɗi ran da ra'ayinsu, abin da suka ga dama akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wai in kana son zaman lafiya, in kana son kanka da arzikinka, Sai ka ce eh, magana da kuka faɗa gaskiya ce. Ba ku sani fa, wallahi ba ku da wuta, ba ku da aljanna.
Ba wata hujja, malam.
Ba ku da wuta, ba ku da aljanna.
Ƙwarai ma kuwa, ba su da
Ba ku da duniya, ba ku da lahirar da za ku ba mu ko ku hana mu.
Ƙwarai ma kuwa.
Nihaya shine a ce an kashe ka. A kashe ka ka mutu akan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Tuba wa husnu ma'ab. Ka yi dace, ka samu dacewa duniya da kiyama. Sai menene a rayuwar ne?
Shikenan, akramakallah.
Malam Mustapha, me a rayuwar ne?
Wallahi ba komai a cikin.
In dai dan ka faɗi wannan magana ɗin, gashi annabi shi ke da gaskiya, a koma a zage ka, a ci mutuncinka, ba ma ahalan bikum, ahalan bikum. Kada Allah ya sa wani ya yabe mu, ba ma son yabo.
Gaskiya ne.
Ka tsine mana, ka zage mu, ka ce mana batattu saboda mun ce annabi daidai yake, madalla da wannan maganar taka.
Gaskiya ne.
Malam Mustapha.
Malam, akramakallah.
Minti nawa ya rage mana?
Muna da kamar minti 9 haka.
Muna da kamar minti 9 ko? Shi ma a Musnadu Abi Ya'la ya ƙara gaya mana. Ka gani ƙara'in da duk abubuwan da suka faɗa haƙiƙa ne. Musnad na Abi Ya'la a juzu'i na 3, ka gani, haƙaƙa wa kharaja ahadithahu Hussein Sulaim ko Salim Asad, Daru Thaqafa Arabiyya su suka buga wannan littafi a cikin shafi na 393. Malam Mustapha, me yake cewa?
Na'am, malam.
A ƙasa ya ce, kaga wannan hadisin da za a kawo, rijaluhu rijalu sahihi. Sanadin wannan sanadin mutanen mazajen da suke rawaitowa na Sahihul Bukhari ne. Ka gani ko? Na'am. A ciki ya faɗi cewa wannan hadisin da zai ya faɗa ɗin akwai riwayoyi da duk wani ya rawaito. Hadisin dai a taƙaice ingantacce ne, an rawaito shi da wata hanyar ba ingantacciya ba, wata hanyar ingantacciya. Amma hadisi yana da matsala ko ba shi da matsala? Ya ce hadisin nan ingantacce ne. A hadisi mai lamba ta 1869, me yake cewa? Ya ce an Jabir ibn Abdullahi qala da annabi bi sahifatin inda mautihi yaktubu fiha kitaban li ummatihi qala la yadhilluna wa la yudalluna. Ka gani? Fakana fil baiti lagatun fatakallama Umar ibn al-Khattab farafadahu an-nabiy. Annabi ya ƙi yadda da maganar tasa. Annabi ya raddin maganar tasa. Da aka yi haka ɗin, annabi ba cewa kai daidai ba ko? Haka abin da ya faru a can Bukhari ya ce annabi ce ai komo anni, ku tashi ku bar ni, ku rabu da ni, ku tashi, ku ban waje.
ku bani waje,
Duk wannan ya zama wai annabi ya ce a Umar kai ne akan daidai, ya sabbana masa. A ina muka gano wannan? Mutane su zauna suna rubutu da alƙalami kamar wani ne yake musu wahayi daban. Abin da yake daban, abin da kuke rubuta daban.
Gaskiya ne.
Abin da aka faɗa daban, sharhin da kuke daban. Kuma ku ce mana wai mu ba mu da hankali, ba za mu iya ganewa ba.
Ina.
Wai sai abin da wani, ni fa ina so in gaya wa mutanen nan, mu tsaya mu kallafa. Ya kamata ne mu fita daga wahami, mu fita daga ɗimuwa, mu tsaya a matsayinmu na mutane, mu girmama hankalinmu, a zo a faɗi abin nan. Ta yaya za a ringa yi mana wasa da kwakwale?
Gaskiya ne.
Sai wani mutum, kai ma fada ka zo kafinsa, da yanzu gaba da shi kake.
Ƙwarai ma kuwa.
Kai ma da ka zo nan za ka iya rubuta abin da ya rubuta. Ka dage kawai, kai ta ba da himma kana bincike, kai ma za ka rubuta. Wa ya gaya muku shi kenan na baya? Shi wa ya ce mana abin da ya faɗa da ihtimali fa a cikin tsammani, ana tsammanin kaza, wayu tamal wayu, duk a tsammani suka rubuta abin da suka, duk tabririn da suka yi, wankewar da suka yi, a tsammani suka rubuta. Ana tsammanin kaza, kowa kawai ganin dama yake rubuta. A sai dai mu faɗi kaza, sai mu kaza, kai ka faɗi kaza, amma ga abin da yake yi.
Gaskiya ne.
Ka gani? Saboda haka Malam Mustapha.
Na'am, malam.
Na'am. A ciki za mu ga cewa, in je magana ta kusa da ƙarshe, za mu ga shi isa irin dai wannan sharhin da ake ta yi, za ka ga cewa su Sibda Ibn al-Jauzi a cikin wannan littafi mai Tazkiratul Khawas na Sibda Ibn al-Jauzi yake kawo magana, yake cewa ya karɓo ta ne daga Gazali.
Ko mai littafin Ihya Ulumuddin ko?
Na'am.
A cikin shafi na 62 yake cewa wa zakara Abu Hamid Al-Ghazali fi kitabihi Sirrul Alamain wa Kashfu Ma fi Darain. Shi wannan littafi bayan ya faɗo wasu abubuwa sai yake cewa ƙala walamma mata Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ƙala qabla wafatihi bi yasir. Annabi kafin yayi wafati da ɗan lokaci kaɗan ya yi menene? Ya ce ituni bi dawatin wa bayadin li aktuba lakum kitaban, ku zo min da tawada da takarda dan na rubuta muku littafin da la takhtalifu fihi ba'di, wanda in na rubuta muku bayana ba za ku yi saɓani ba. Fa qala Umaru da'ur rajula fa innahu la yahjur.
La hawla wala
Umar ya ce ku ƙyale annabi domin yana cikin ɗimuwa ne, yana cikin hadayan.
Subhanallah.
Ka gani? Abin da ya faɗa kenan a wannan littafi ɗin. A wannan littafi ya karɓo shi ne daga Gazali mai littafin Ihya Ulumuddin. A wani littafin, Malam Mustapha, idan muka je za mu ga cewa dai suna ƙara gaya mana cewa a cikin Annihaya na Ibnu Kathir yana da tabbatar mana da cewa fa wanda dai ya faɗi maganan nan, Annihaya na Ibnu al-Athir, ba Ibnu Kathir ba, shi ma a cikin Annihaya shi ma ya ƙara tabbatar da cewa wanda ya faɗi maganan nan a wajensa shine wane ne? Umar ɗan Khattab. Wa minhu hadithu maradin nabi, yake qalu ma sha'anuhu ahajara. Kaga can ya ce la ya hajuru. Su daman sun dage sun ce a'a, dole sai dai ka fassara shi da insha'i ne, istifham ne. Sai ya ce ai ikhtalafa kalamuhu bi sababil maradi, maganarsa ta canza saboda ba a ganewa maganarsa, wato ba magana in mutum sambatu a taƙaice yana sambatu. Alasabi ya ce maganar nan a bisa hanya ce, tambaya ce suke, ai hal tagayyara kalamuhu waqtalada, shin maganarsa ta canza ne, ta cakuɗe, wato an rasa gane sambatu yake ko wahayi ne aka kawo masa, ko li ajli ma bihi min al marad, saboda rashin lafiya. Yace wa hadha ahsanu ma yuqalu, wannan shine dai mafi kyawun abin da za a faɗa. Ba za ka fassara shi da kabar ba, cewa sai dai ka fassara shi da istifham ne. Wala yuj'alu ikhbaran, ba za a sanya shi a ce labari ba ne. Fa yakunu in malfush, ya ce in muka fassara shi da labari, sai ce in malfush maganganun banza yake, ko kuma ya zama hadayan, cewa hankalinsa ya gushe. Wal qa'il, wa ya faɗa? Ya ce kana Umar, Umar ne ya faɗa. Wala yuzannu bihi zalika, ya ce ba a tsammanin sa da faɗa haka.
Subhanallah.
Ka ji maganar ta fito.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ka gani ko? Shi isa Malam Mustapha, minti nawa ya rage mana? Ban sani ba.
Kallah, minti 3 haka.
To babu laifi, bari in dan nuna shi isa shi kuma wannan da ya zo sai ya ce wallahi tallahi bari Aljassas a cikin wannan littafi nasa sai ya ce kai bari ku ji fa al-ihkamu fi usulil ahkami, ya ce fa ku bari, ya ce wallahi wannan zamiya ce fa daga Umar. Ya ce fa kawai duk kuskure ne fa, ya ce abin da aka yi kuskure ne fa.
Ma'ana ya zame.
Ta ya ce kuskure ne, ba daidai ba ne, a gaskiya tana tare da annabi.
Allahu akbar.
Shi'a ne wannan? Ba shi'a ba ne. Sai muka ce ina masu kishi, ina masu damiri, masu zuciyar da za ta iya jin ɗarɗar a zuciyarta, da za ta ji zuciyarta ta buga tana bubbugawa saboda kishin Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A cikin juzu'i na, ka gani wane ne ya ta haƙiƙin littafin? Shine a Sheikh Ahmad Muhammad Shakir, shine ya yi ta haƙiƙin littafin, ka gani ko? Na'am. A cikin wannan littafi malam na Aljassas, ka gani Sa'id ibn Hazm Al-Andalusi ko? A ciki yake cewa a wannan babi, albabu tasi ashar, a babi na 19 da ya kawo wannan maganar a ciki yana maganar li'anna alladhi awjaba Allahu alaina ta'atahu huwa an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda Allah ya wajabta Mu masa da'a, mu bi shi, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, alladhi ankara alaihim at-ta'akhkhur amma amarahum. Wannan yana magana ne akan wata qadiyya, amma menene sai yake cewa saboda ana kawa a ce ai ba wanda zai shiga aljanna, duk wanda ya je bai'atul Ridwan to ba zai shiga wuta ba. Sai ne yake ta lokacin da ahlul Hudaybiya suka saba wa Annabi, sai ya ce wali ya'lama kullu dhi lubbin, duk mai hankali ya sani, anna zalikal fi'la min ahlil Hudaybiya khata'un wa ma'siyatun. Yace lokacin da Annabi ya ce musu a yaƙin Hudaybiya su canza, su zo su yanka abin yankansu, a yi abin da za a yi a koma, kada a shiga Maka, suka saba masa har sai da Annabi ya je ya kama aikinsa ya rabu da su. Sai ya ce to duk mai hankali ya sani Annabi fa ba su ya ce abu ba, Allah ba su ya ce abu ba, Annabi ya ce abu. Ya ce kuma aikinsu kuskure ne kuma sabo ne, amma walakin nahum maghfurun lahum, amma an gafarta musu bi yaqinin nasu, saboda ai an ce la yadkhulun nara ahadun shahida Badran wal Hudaybiya, duk wanda ya je yaƙin Badar da Hudaybiya. Ban san me yasa ba a ce da Uhud ba kuma, ko ba haka ba ne? Ba a ce da Uhud ba. A taƙaice kaga wannan akan qadiyya din abin da ya shafi nan, akan abin da ya shafi nan, abin da ya shafi Tabuka, akan abin da ya shafi kuma littafi. Wa amma amrul kitabil ladhi arada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an yaktubahu yawm al-khamis qabla wafatihi alaihi salam bi 4 ayyam, fa inna ma kana fi an-nass ala Abi Bakr. Ya ce ra'ayinsa, don kusan cewa fa ba dan Shi'a ba ne wannan mutumin, ya ce ra'ayinsa wannan littafin da Annabi ya nufin ya rubuta, a ra'ayinsa ba za a rubuta. Ya ce Abubakar. Shi sa muka ce to shikenan fa bahi, tunda Abubakar ake so a rubuta, ku bari a rubuta. Ku kuma Abubakar kuke so, ku bari a rubuta wa Abubakar. Ba shikenan mushkila ta ƙare ba? Akwai wani wanda zai zo ya ce a wane ne khalifa, wane ne khalifa? Ka gani, sai yake cewa fati yake saboda me, akwai dalilai da suka ce kaza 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 kaza, amma aikin da suka yi wala ka gani, fa inna ma kana fi nassi ala Abubakar, wala qad wahala Umar wa kullu man sa'adahu ala zalika. Duk ƙoƙarin su Umar da waɗanda suka taimaka masa duk dan su tabbatar da cewa Abubakar ne ko, amma me wa kana zalika alqawlu minhum khata'an aziman. Shin maganar da Umar, muƙaddara Abubakar za a rubutawa, shi kuma Umar Abubakar yake so daman ya zama khalifa, sai Annabi ya ce zai rubuta. Don haka sai ya ce to Annabi, daman mun fahimci abin da za ka rubuta, ba buƙatar sai ka rubuta, littafin Allah ya ishe mu, ba wani abu ne wanda sai an rubuta ba. Wannan maganar tasu, ko da abin da suka sani ne zai tabbatar musu, ya ƙara gaya musu ya wajaba su bi Annabi ko bai wajaba su bi Annabi ba, in suka saba wa Annabi sun yi daidai ko sun yi kuskure ne. Shi isa ya ce wa kana zalikal qawlu minhum khata'an aziman. Wannan maganan da suka yi kuskure ne ba ƙarami ba, kuskure ne mai girma. Abin da muke faɗa kenan, muka ce Annabi ne akan daidai.
Gaskiya akramakallahu, ana nuna mun lokaci.
To babu laifi, iya zuwa nan dai Malam Mustapha, ka gani mun fahimci abin da muke so mu faɗa shine Allah tabaraka wa ta'ala ya halicce mu don mu bauta masa. Hanyar mu ɗaya tilo tal zuwa ga Annabi Muhammad, zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi baya kuskure, ma'asumi ne. Duk wata aya da wacce a zahiri wasu suke ganin kaman an tabbatar da laifi ga Annabi, to malamai da ruwayoyi daga iyalan manzo Allah sun fassara ta daidai da makami da girma na annabta da Alkur'ani da isma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Hakanan a wasu malaman sunna din ma, su ma sun tafi akan wannan maganar da muka faɗa.
To masha Allah, muna godiya sosai malam, Allah ya saka da alkhairi.
Ilahi.
Kuma wannan zama da muka yi, Allah ta'ala ya amfanar da mu da abubuwan da muka ji insha Allah. Masu kallon mu, wato a nan muka kawo ƙarshen zango na biyu kenan, inda za mu ƙara komawa hutu. Idan mun dawo za mu buɗe layukan wayanmu domin ku kira kuma ku ba da naku gudunmawa a cikin shirin abubuwan da muka tattauna kenan. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. Na masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka tafi. Da kafin mu tafi hutu mun yi bayanin cewa idan mun dawo za mu buɗe layukan wayanmu domin ku kira ku ba da naku gudunmawa a cikin shirin. Kuma yanzu mun riga mun buɗe layukan wayanmu, kuna iya kira mu kai tsaye.
Kafin kiran za mu shiga saƙonnin da kuka aiko mana. Saƙonmu na farko ya fito daga Suleiman Baba Darazo, Bauchi State. Ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Muna jin daɗin shirye-shiryenku." Na'am. Sai saƙonmu na gaba. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare akan layi?
Kuna tare da Mahdi Isa Waziri daga Zaria.
Na'am.
Kuna tare da Mahdi Isa Waziri daga Zaria.
Na'am, Malam Mahadi, bismillah, muna jinka.
Zawallahu ujurana wa ujurakum. Ina mika saƙon ta'aziyya na ga mai gabatarwa Malam Mustafa da Malam Ibrahim Abdallah.
To masha Allah.
Allah ya girmama mu.
Malam Mahadi. Na'am.
Kuma gaskiya wannan bayanai da malam ya yi tun bari yau da wanda aka yi na ƙarshen nan, gaskiya malam ya kawo bayanai gamsassu wanda in dai mutum gaskiya yake nema lallai zai fahimci cewa kawai mafita shine a ce Khalifa Umar bai yi daidai ba abin da yi kawai shi kenan, ba wai a ta kawo wasu abubuwa ana so a yi covering up abin da ya yi ba. Allah ya ƙara tabbatar da mu, ya ƙara mana son manzon Allah, sannan kuma ya gane da wanda ba su fahimta ba. Ya ƙara malam lafiya ga haƙƙin Muhammadu wa alihi.
Lahiya rabbi.
Insha Allah. Assalamu alaikum.
Muna godiya, Malam Mahadi daga Zaria. Sosai da sosai muna godiya. Na'am, saƙonmu na gaba ya fito daga Baba Abdullahi Lafiya, Baban Abdullah Lafiya, ya ce, "Assalamu alaikum a Alwilaya TV Hausa, ina taya ku juyayin wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam." To masha Allah.
Assalamu alaikum.
Na'am, alaikum salam, Malam Muhammad Baba Gwani.
Alarama Mustafa, barka da asuba.
Alhamdulillah. Na'am, fatan alkhairi a gare ka.
Allah ka gaishe min da Sheikh Abdallah, ka ina ka ce masa da Allah ina gaishe shi.
Na'am, to masha Allah, malam yana ji.
Kuma karatu yawa, karatu yana yi mana kyau, ya yi mana kyau. Malamai da muke tare da suna cewa da Allah mun gaishe ku, da Allah mun gaishe ku gaba ki ku.
To masha Allah, muna amsa.
Wato yadda aka kafa addinin lima taquluna ne ma la tafaruna, ka san yadda abun kamar wani zamani ne su. Yanzu doktocin nan da suka biyo bayan sahabbai na wahabiyan nan, su suka bata addinin annabi nan.
Na'am.
Su suka bata addinin nan. Yanzu ka duba duk abin da kaga sun ginu a kansa, ka duba wallahi tallahi ba daga annabi ba ne. Yanzu kamar riƙe irkinan, yanzu annabi ne ya ce ayi, wallahi tallahi ba za a yi ba.
Na'am.
Zaka wandon nan, in annabi ne ya ce a dage wando, wallahi ba za a yi ba.
Ba za a dage.
Na'am.
Na'am.
To yanzu ka bari, yanzu ba na ɗage wandon ba, ka bari zuwa gaba wani zai fito, wani dokta zai fito ce a ɗaya kafan ya kuma in ba kai haka ba ka zama mushriki, haka za Kuma nan gaban Allah da za ka.
Gaskiya ne.
Subhanallah.
To haka ake gina addini, duk kullum a rudani ake gina shi, sai a ɗauko jahilai a zo a takabbara ana dabarin da za a haɗa kuɗi a ci kuɗi kawai. Amma wallahi tallahi ba ruwansu da Allah da annabi ko na sekan ɗaya, wallahi tallahi babu.
Na'am.
Kwata kwata. Allah rufa muku asiri, Allah kare mana.
Ilahi Ilahi amin.
Allah kare mana.
Malam Muhammad Gwani daga Mambila, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Na'am, to sai saƙonmu na gaba daga Muhammad Jamil, ya ce, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina miƙa muku wato godiya ta musamman ga wannan shirye-shirye da kuke gabatarwa. Muna jin daɗin sa, muna fa'idantuwa, kuma muna tare da al'umma suna jin daɗin sosai wannan shirin naku." Na'am, salamu alaikum. Na'am, salamu alaikum. To dai ga dukkan alamu ba sa ji na. Na'am, saƙonmu na gaba ya fito daga lambar da ta ƙare da 4300 ya ce, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Allah ya saka muku da alkhairi, ina jin daɗin wannan shirin naku kuma muna godiya sosai da sosai." Masha Allah. Sai na'am. Na'am, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ce ina muku fatan alkhairi. Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Sheikh Malam Mustapha. Muhammad Al-Amin ne daga fadar masoya manzon Allah.
Na Malam Muhammad Al-Amin, muna maka fatan alkhairi.
Mun gode ma Mustapha.
To masha Allah.
Gashi nan dai daga fadar masoya manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa
Isar da gaisuwa ta musamman zuwa ga Sheikh Ibrahim Abdullah.
Na'am.
Da Malam Mustapha Sa'id.
Na'am.
Muna amsawa.
Muna amsawa.
Na'am.
To mun gode malam. Gaskiya mun bugo ne saboda mu ƙara muku jinjina da kuma muku fatan Allah ta'ala ya haɗin kuma Allah ya ƙara zuriya.
Na'am. Ilahi amin.
Masha Allah.
Allah kuma ya kara
To masha Allah.
Da ake.
To a gaishe da masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Muna godiya sosai.
Insha Allah.
Muna godiya Muhammad Al-Amin.
Na'am.
Na'am. To masha Allah. Na'am, salamu alaikum.
Na'am.
Na'am, salamu alaikum. Da wa muke tare?
Ina tare da Sahalu daga Katsina.
To Malam Sahal.
Sahalu daga Katsina.
To Malam Sahal, bismillah, muna jinka. Na'am.
Ina gaida mai gabatarwa Malam Mustapha da Malam Ibrahim Abdallah.
To almajiri, muna amsa.
To Malam Sahalu, ina amsa ni ma ina gaisuwa.
Masha Allah. Ina amsa.
To masha Allah.
Na'am.
Madalla.
To mu mun yadda kamar yadda Umar ke cewa Alƙur'ani ya ishe mu ko? To gaya a cikin Alƙur'anin ana cewa wa yaquluna amanna billahi wa bir rasul wa ata'na thumma tawalla fariqun minhum min ba'di zalika wa ma ulaika bil mu'minin.
Thumma yatawalla fariqun minhum. Na'am. Na'am.
Thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di zalika wa ma ulaika bil mu'minin.
Fariqun minhum min ba'di dhalik. Wa ma ulaika bil mu'minin.
Mun yadda.
Na'am.
Mun yadda da wannan aya, mun yadda. Kuma mun yadda da cewa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi wa yaqulu ya laitani attakhadhtu ma'a rasul sabila.
Yaqulu ya laitani ittakhadhtu. Na'am. Na'am.
Ma'a rasul sabila ba.
Na'am. Na'am.
Ya laitani.
Ya wailata laitani.
Ya laitani. Eh.
Ya wailata laitani.
Lam attakhidh
Fulanan khalila.
Fulanan khalila.
Fulanan halilan ba.
Na'am. Na'am.
Laqad adallani an zikri
Na'am. عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
To.
Na'am.
Na'am.
To wallahi mun yarda da wannan Alƙur'ani tunda mun ga hanyar da wasu suka bi, wasu ba manzo ba.
Na'am.
Wallahi mun gani abin da zai faru da su. Kuma su abin da suke zargi wai babu ayoyin da za su ɓata aiki.
Na'am.
Wallahi akwai ayoyin ɓata aiki a nan cikin Alƙur'ani. Saboda haka a koda yaushe muna bin manzon Allah ne.
Sallallahu Na'am.
A koda yaushe. Wallahi kuma ba za mu bari ba, Allah ya taimaka mana. Mun gode, mun gode.
Ilahi.
To Malam Sahalu.
Masha Allah.
Malam Sahalu da Katsina kenan. Muna godiya sosai. Na'am, Allah ya saka alkhairi. To salamu alaikum. Na'am, salamu alaikum. To nake dai ba waya a tare da mu. To sai saƙonmu da ya shigo yanzu ya ce daga Aliyu Ibrahim Ali na Nabuka. Ya ce assalamu alaikum.
Sake dawowa da Allah ku yi haƙuri.
Na'am.
Akwai abin da na manta kaɗan gaya muku.
Na Malam Muhammad, bismillah.
Sheikh Abdallah, ina son tabbatar maka jiya wallahi Allah ya wani masoyin ka rasuwa wallahi.
Allahu akbar.
Je gida kuma masa addu'a.
Allahu akbar.
Na'am.
Da Allah wallahi wani masoyin ka ne sosai wallahi.
To,
Masoyin ka yanda ake gaya wa masoyin ka yawa.
Allahu akbar.
Kuma da Allah kamar malaman da suke bugowa mutum saboda mutanen nan kasan suna sa mana ido. Mutum karatunsa da ya san ba mai ƙarfi sosai ne ya riƙa jan ayoyi a hankali da Allah.
Gaskiya ne,
Kar su sa mana ido, kasan mutanen suna neman kowace ƙofa ne kullum, ba wai abin nan ba.
Haka ne.
Yawa, saboda haka da Allah yawa abin shawarin nake bayarwa. Yawa, ya Allah ba mu nasara kuma da Allah karatun nan yana yi yanzu a nan inda muke wallahi in kaga mutanen da suke saurara ko ka san ba mu da wuta.
Na'am.
Amma kowanne yanzu group group kowa yanzu ya tada dan generation sa yana kallon ku. To kaga wannan babban nasara ne.
Allah sarki. Na'am. To masha Allah.
Babban nasara ne wallahi dalla na ga maka.
Gaskiya ne.
Na'am.
To Allah ya taimake mu, Allah ya ba ku sa'a duk inda kuka sa gaba, ya Allah, Allah ya ba ku sa'a.
To masha Allah.
Yawa.
Lahiya lahiya.
Jiya nake ga muku Ibn Taymiyyah.
Na'am. Na'am. To Allah ya ji kansa wanda ya rasu.
To wannan bawan Allah da ya rasu muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa.
Na'am.
Na'am.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Lafiya.
Lafiya kalau, da wa muke tare?
Alhamdulillah. Sunana Muhammad Awal.
Na'am Malam Muhammad, bismillah, muna jin ka.
Ina kira daga Ghana.
To masha Allah, Malam Muhammad daga Ghana, bismillah.
Ya kuri. Malamin da kuke program da shi ne nake son number shi.
Na'am.
To insha Allah bayan program in kai magana ta number WhatsApp ɗin wannan TV ɗin za a turo ma number ɗin insha Allah.
Ka yi magana ta
Na'am.
Idan an gama program akwai WhatsApp na TV ɗin nan sai ka yi magana za a turo ma da number insha Allah.
Da number shi.
Na'am.
Insha Allah.
To ba damuwa.
To madalla.
To babu laifi insha Allah. Ya yi kyau insha Allah.
To masha Allah.
Malam Muhammad daga Ghana, muna godiya sosai.
To, insha Allah. Na'am.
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 Muna godiya sosai, Malam Muhammad. Muna godiya.
Yawa.
To masha Allah. Wannan mamaci Allah ta'ala ya gafarta masa.
To.
Na'am, to salamu alaikum. Da wa muke tare?
Alaikum assalam. Sannu malam.
Yauwa, sannu kare, ya al'amura, kina lafiya?
Na yini, na gaji.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Ina gaishe ni da malam, babban malami.
To masha Allah. Malam yana ji.
Almajiri ne insha Allah, muna amsa.
Ina gaishe ka kai ma mai gabatarwa.
Na'am, masha Allah, muna amsa.
Fatima ne daga Jalingo.
To masha Allah, Malama Fatima daga Jalingo.
Insha Allah.
Muna godiya sosai da abin da malam yake bayyana mana. Allah ya saka muku da alkhairi.
To, masha To ilahi ya rabbi.
Allah ya biya ku da gidan aljanna.
Ilahi amin.
Ilahi amin.
Masha Allah.
Madalla, madalla, mun gode sosai.
Ilahi ya rabbi. To masha Allah, Malama Fatima.
Kuma nace duk wanda ya ji wannan abun amma ya ci musu akai, to ba annabi yake so ba.
Gaskiya ne.
Allah.
Na'am.
Yawwa, kuma ya tabbatar cewa lallai dai inda ya bi wannan hanyar ya tabbatar da cewa shi kan taɓaɓɓe ne kawai, bai da rabo ne.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Yawwa, to malam, Allah ya ƙara mana son manzon Allah, Allah ya ƙara mana son iyalan gidan manzon Allah sallallahu
Haka ne. Sallallahu alaihi
Ilahi
alaihi wa sallam.
Ilahi ya rabbi.
Masha Allah.
Allah ya kare mana ku, ya ƙara muku ilimi mai albarka.
To, ilahi ya rabbi. Ilahi ya rabbi. Muna godiya.
Insha To insha Allah.
Madalla, malam. Huta lafiya.
To masha Allah, Malama Fatima daga Jalingo, jihar Adamawa, muna godiya sosai.
Insha Allah.
Ko Taraba za a ce, na'am. To masha Allah, muna godiya sosai. Na'am, muna godiya. Na'am. Na'am. Assalamu alaikum.
Barka da yau.
Yauwa.
Sannu ka dai.
Barka ka dai, da wa muke tare?
Sahalu ne daga Katsina ya sake dawowa.
To Malam Sahalu.
Wallahi ina so in bayyana kaina cewa ni ba malami bane.
To afwan.
Haka nan kawai gaskiya nike nema, saboda haka Qur'anin ma ina diba shi ne haka nan saboda ni ba malami bane, dan ƙwallo ne.
Na'am. Allah sarki. Na'am.
Wallahi ni ba malami bane. Saboda haka dan nayi kuskure a Alƙur'ani kowa ya sani cewa ni dan ƙwallo ne kawai.
Na'am.
Eh wallahi.
Masha Allah.
Eh.
Allah ya taimaka.
Ba komai, Allah ya taimake mu baki ɗaya.
Allah ya ƙara nuna mana gaskiya.
Mu ma ɗalibai ne, ba malamai ba ne mu ma.
Insha Allah. Dukan mu duk nema muke gaba ɗaya.
Duk nema muke, ɗalibai ne mu.
Muna yi ana kuskuren ana tashi, hakan da ya dacewa kawai ake nema insha Allah.
Sosai. Malam Muhammad, Malam Sahalu daga Katsina. Muna godiya sosai da sosai. Allah ta'ala ya datar da mu, ya ba mu ilimi mai amfani. Na'am, insha Allah. Assalamu alaikum. To daga dukkan alamu dai ba waya, sai saƙon da yake a hannuna. Saƙo daga Aliyu Ibrahim Ali ya ce, assalamu alaikum malam, barkanku da warhaka. Muna matuƙar godiya ga babban malam mai jawabi. Allah ya ƙaro fikira a karatu. Alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da iyalan gidansa. Muna godiya sosai da sosai daga Aliyu Ibrahim Ali. Masha Allah, mu ma haka muna godiya sosai kasancewa tare da mu. To sai Abba Kwamfuta Potiskum ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. To dai saƙonsa na daban ne ya turo mana, ba abin bai shafi abin da muke tattaunawa ba. Na'am. Tun akaramakallahu, kusan dai saƙonnin kenan da suke ɗauke a hannunmu.
To ban sani ba ko ƙarashin abin da akwai magana da na faɗa ta wannan littafi da nake karantawa na al-ihkamu fi usul al-ahkam.
To akwai waya akan Na'am, assalamu alaikum.
To babu laifi insha Allah.
Wa alaikum assalam.
Na'am, da wa muke tare akan layi?
Na'am, ana tare da Ibrahim Inyas ne daga nan Kano.
To masha Allah.
To masha Allah, Malam Ibrahim. Bismillah.
Masha Allah, hakika ina jin daɗin wannan shiri da ake gabatarwa.
Na'am.
Kuma ni har kullum babban abin da nake so ko nake godiya ga wannan sarki ya ta a hannun
Na'am. Na'am.
To kuma alhamdulillah abin da nake
Sai dai maganar ba a gane ta, ko za ka ɗan sake guri, Malam Ibrahim.
Maganar sautin yana yayyankewa.
Kaman wajen da yake ba network sosai.
Na'am, babu network haka. Ba ma jin abin da yake faɗa, magana tana yayyankewa haka. To da fatan dai zai canja waje ya sake dawowa kenan.
Na'am, akramakallah. Na dawo gare ku.
To shine nake cewa ban sani ba, magana na ɗauko a cikin wannan littafi na al-ihkam fi usul al-ahkam na al-Jassas.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Malam Muhammad.
Da Allah ku ƙara haƙuri, ɗazu na fara maganan Muhammadu Gwanne da ana maganan batun Ibn Taymiyyah da ya ga muku jiya cewa malamin mu yana ga mana cewa Ibn Taymiyyah yake in ya ga yan izala sharrin da yake wajensa za su watsa su barci a cikin sati ɗaya zuwa wata ɗaya. To yanzu karatun nan da Sheikh Abdullah yake yi, da za su buɗe wa ƴan uwansu, yaran wanda suke ƙarƙashin su, su nuna musu su ce gaskiya ga wannan gaskiyan abun, wallahi tallahi da yawa za su fita izalan, wallahi na ga maka. Da yawa fa ba su san komai ba ne, shi yasa suke bin su. Su buɗe littafi yadda Sheikh Abdullah yake, wallahi tallahi idan aka tuna aka tashi gobe na ga maka wasu ba za su zo wajen su ba. To Allah taimake mu, Allah ya fa mana asiri ya Allah. Mun gode, an gode, Allah kare ku dan haske annabi alaihi wa sallam.
sallallahu
Na'am, muna godiya sosai. Na'am, masha Allah, muna godiya. Na'am. Na'am. To akramakallah, minti kusan 2 da 'yan sakwanni ya rage mana.
To babu laifi.
Na'am. Ko dai a karkare abubuwan da za a
To shi kenan, karkarewar da za mu dai rufe wannan program ɗin, sai kuma wata dama idan Allah ta'ala ya ba mu ita na shahada ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama wani maujudi ne wanda kai baka san shi ba. Ni ban san shi ba.
Ma'ana wata Samuwa ce.
Wata samuwa ce wacce banda Allah babu wanda ya santa.
Allahu akbar.
Imam Ali yake cewa babu wanda ya san Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wanda ya san Allah sai ni da Ali.
Allahu akbar.
Babu wanda ya san annabi sai Allah da Ali. Babu wanda ya san Ali sai Allah da annabi. Idan kana so kai magana akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to za ka yi magana akan wani ne wanda ba mu san shi ba. Amma iya sanin da muka yi, wata siffofi Allah ya ba mu, daga cikin siffofin nan kawai cewa shi ma'asumi ne. To ita wannan isma ɗin aka dake ta, to mun rufe wa kanmu ƙofar sani.
Ma'ana an ruguza musulunci gaba ɗaya.
Idan muka ce yanzu ismar manzon Allah mun dake ta, muka ce yana kuskure, to fa yanzu ƙofar da Allah ya bar mana mu san annabi ta nan, yanzu kuma mun rusa ta, mu da sanin annabi har abada.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ka gani? Shi isa wannan karatu da muka yi, ina tabbatar muku kamar yadda na faɗa, taken nan ba muka yi. Idan Allah ta'ala ya ba mu lokacin, wani lokacin da izinin Allah ta'ala idan za mu maimaita wannan karatun, to ina tabbatar muku kowane guri bismillah muka yi muka tsallake. Amma abubuwan faɗa ɗin a gurin suna da yawa. Hatta abin da ya shafi ko sihiri ko garaniku ko kuma wannan abin da muka yi, muƙaddimomi muka yi a kansu.
Gaskiya ne.
Inda za mu zo mu buɗa maganganu ne da yawa, za mu ji meye al'amarin. Muna buƙatar al'umma a yanzu tana da buƙatar ta san manzan Allah.
Gaskiya ne.
Haƙiƙa ba a san manzan Allah ba.
Ma'ana rashin sanin manzon Allah.
Yanzu muna da buƙatar, ina kira ga malamanmu. Malamanmu sawa'un 'yan ɗariƙa ne na ko'ina ne, muna kira a dawo a yi wa mutane bayani ta'arifi na wane ne Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan aƙida mai kyau ta fahimtar manzon Allah a dawo a daɗa gaya wa mutane. Saboda yanzu an wayi gari can ana kawo hari, makiya suna kawo hari akan manzan Allah. A cikin addinin littattafanmu suna cike da menene? Sukar manzan Allah. Masu cewa la ilaha illallah suna sukar manzan Allah ta wani ɓangare daban da nufin cewa addini ake. To kaga a nan yaƙin yayi yawa.
To masha Allah.
Akwai buƙatar mu sake wa mutane bayanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Akramakallah, muna godiya sosai da sosai. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi kuma Allah mai da ku gida lafiya.
Masha Masha Allah.
Muna godiya sosai. Na'am, masu kallon mu, to gaba ɗaya a nan shirin ya riga ya zo ƙarshe kenan.
Masha
Kuma a jerin kwanakin da muka gabatar da waɗannan shirye-shirye, muna yi muku fatan alkhairi da dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa a cikin shirin ganin ya tafi yadda ya kamata, da ku masu kira da masu turo da saƙonni, kuma muna yi muku fatan alkhairi. Ni Mustapha Sayyid Ibrahim da na jagoranci shirin nake ban kwana da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.